Domin haɗa wannan farfajiya a wannan babban gida ba don komai ba sai don mu nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiyanmu da ya nuna mana wannan babban rana da muke jiran zuwan shi tuntuni. Lalle gobewar haka Nana Khadija za ki fita daga wannan babban family kuma za ki baƙunci wani babban family. A takbir. Za ki fita a babban gida kuma za ki baƙunci babban gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ladabtar da 'ya'ya'yanku a lokacin da za su yi tafiya mafi tsada. Sahabbai suka ce, ya Rasulillah, misali muna garin Madina, kuma wannan 'ya'ya ai za mu aurar da su a garin Madina ne. Misali wannan 'ya Nana Khadija za ta fita a Guda ne. Zamanin da kamun ababen hawa ya yi yawa, daga nan Guda ana taka zuwa Akwanga da kafa ne, a je a yi uzuri kuma a dawo da kafa. Ashe kenan Akwanga bai yi nisa da Guda ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ko da a cikin gari ɗaya ne, wannan tafiya da za ta yi gobe sai dai zumunta ya kawo ta wannan gida gurin baba. Amma za ta tafi gidan da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ta ki guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ko kuma ta zama cikin bawa shakira ranar alkiyama, dalilin wannan aure a samu dangin uwa 70,000 zuwa aljanna ko dangin uba 70 zuwa gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa haka. Saɓanin abin da zai biyo haka, Allah ya sa ba haka ba ne. To dole wanda zai wannan tafiya ba zai fito kawai a zuwa ɗaura aure a kama hanya a tafi ba, ba tare da an gaya mata menene aure da hukuncin cikin aure ba. Saboda aure ibada ne na Allah zaunanne kamar inda sauran ibadun Allah suke. Wanda ko zai je ibada dole ne a ladabtar da shi, kuma dole a gaya mishi, kuma dole a gargaɗe shi, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin suratul hajji ya gargaɗi maniyyata aikin hajji. Ya ce wa tazawwadu fa inna khairu zadi attaqwa. Dole ne Nana Khadija mu baki guziri mafi tsadan guziri da zaki ɗauka a wannan gida zuwa ɗakin mijinki, ki je da tsoron Allah defense. Duk abin da aka gina aka sa tsoron Allah ciki, lalle wannan abu muna tamani babu nadama, babu da na sani. Ba a zuwa aure da niyan kasuwanci, ba a zuwa aure da niyan ko nuna ƙi gadara ko nuna faɗi, ba a nuna faɗi a gidan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Fadima, ya ce ki nemi komi a gurina zan baki, amma aljannanki yana ƙarƙashin diga-digin ƙafan mijinki shine Sayyidina Ali radiyallahu anhuma. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya ma Nana Fatima ta nemi aljanna a gidan Sayyidina Ali, ina ke ina ni, ina ɗagawan namu? Ai kenan ya zama dole mu saukar da kai ƙasa. Aure abu ne na saukar da kai. Muna tare da manyan maluma na, ina gabatarwa, insha Allah zan gabatar da su zuwa wannan fage, su zo su baki tsaraba, su zo su baki guziri wanda za ki riƙe ki shiga ɗakin aure tare da shi. Kina kallo a wannan gida mama sai mutuwa ne raba ta da baba, wanda har gobe mun shigo an ɗan gaisa an yi magana da baba an ce ya mama, sai ya ji a zuciyan shi ba daɗi. Jama'a, wanda ka zauna da shi da daɗi ne fa ya tafi kake begen shi. To a cikin aure ne, a cikin zama mai daɗi ake samun waɗannan ababe masu daɗi. Shi yasa muka gayyaci waɗannan maluma su zo su baki tsaraba wanda za ki riƙe ki shiga ɗakin aurenki da shi. Allah ya sa ababe da maluman nan suka riko na guzuri da za su zo su bayar, Ubangiji Allah ya sa ki ji ki je ki amfani da shi. Asali mun san ke mai haƙuri ne a wannan gida, mun san wasu halayenki. Ko da suke aure yakan canza mutum jama'a. Za a ɗauki mutum daga wani muhalli A kai shi wani muhalli, sai Allah ya girmamar da shi ko Allah ya ƙara mishi kila wani ɗaukaka wanda ya fi wanda ya fito. To a wannan guri sai an yi taka tsantsan. Aure kuma yakan ƙasƙanta mutum wani lokaci. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an yi suna na Safiya. Wannan fa ta fito a gidan arziki ne, ta fito a gidan isa ne, amma da ta samu mijinta mai kiwon dabbobi ne, sai ta zama baiwa a gidan aure. Ita take zuwa ta ciro ciyawa ta kawo ma dabbobin mijinta. A yau zai yiwu? Allah ba zai yiwu ba. A'a, yanzu a ce an ɗauki aure da dama ma an samu ƙawaye irin masu huɗuban tsiyan nan. Bayan ga falala mun ji cewa mace ta ɗauki sabulu, ta ɗauki abu na ɗan bes na mijinta, ina wayas ne hakan nan ta wanke, kowane murza ɗaya lada 1000 ne. Amma wata sai a ce to ai an kai mishi baiwa, yanzu wankin shi ma ita take yi ai. Tana nan don neman gindin zama, ta hana kai masa wanki, har babban rigar na ranar mun je falo tana gogewa, ai tana gogewa a cikin ladanta ne. Mace a gidanta in ta yi haka ai ihsani ne ai. Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayatihim, a cikin alamomin sanin akwai Allah. Ɗazu ɗazu muke asuba, yanzu gashi mun tsinci kanmu al'asariya. Min halaka lakum anfusakum azwajan, Allah ya halitta mu mazaje da mataye kuma ma'aurata juna. Yau mun ɗauki Khadija, gobe za mu ba ma Yarima. Kuma wata ran 'yan samarin nan da suke tsalle-tsalle su za mu zo mu zauna a nan, mu ma muna jiran a yi mene a kawo musu. Ashe Allah subhanahu wataala ya yi mu akan tsari, mu ba dabbobi ba ne. In mutum ya ce wannan misali bai gamsar da shi ba, ai muna kiwon dabbobi ai. Akuya za ta haifi taure in ya girma mijinta ne, kaza za ta yi kwai ta kyankyashe zakara in ya girma mijinta ne. Sai Allah ya yi mu akan tsari na daraja, sai dai mu kai a kawo mana. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin rayukan da suke jikin 'ya'yan Adam su samu natsuwa. Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Sai Allah ya sanya mawaddata a cikin aure, ya saka wa rahama. Allah ya sa ƙauna tsantsa. Jama'a, aure ba ana gina shi akan soyayya bane, ƙauna ne yake gina aure. Ko a yanzu a nan a rayuwarmu, a zamantakewarmu da ƙawayenmu ko aminanmu, wallahi in dai soyayya ne ya haɗa mu, a bi a hankali. Annabi ya ce wa habibaka au mamma as an yakuna bagi da ka au mamma. A in dai idan wani soyayya ne haɗa ka da mutum, ka bi a hankali, soyayyan ya zama gaba gaba. Da sai a ce mu tsunduma, wata ran abu zai zo ya faru na ƙiyayya, ku yi baran-baran ta fito da komai da kowa. Kuma makiyin da ka tsane shi na a'a, jawo shi ka bi a hankali, kila wata ran shi ne a cikin manya-manyan masoyanka. To aure sai gina, Allah sai gina aure akan mawaddatan, akan ƙauna, wa rahaman, da tausaya ma juna. Wannan akan wannan ne fa Allah subhanahu wata'ala ya gina aure. Dan mace ta taimaki mijinta, ai dama aure taimakekeniya ne. Masu zugan nan su ce kar a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ranar alkiyama idan aka watsa littafi, kika karɓa littafin aikin ki, ko ganin su ba za ki yi ba. Ko a nan duniya wahala ta kai wahala, wa za ki gani?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.